Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ke ki daina fushi. Ki daina wani ɓata rai. Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne.
In Allah ya haɗa sai ki raba. Munafuka kawai.
Mai gida, ni ce ma munafukar yau?
Ke ce munafukan man, dan arziki yana bibiyan mu kina so ki ɓaran mana da shi.
Mai gida, ina arzikin?
Ha? Yanzu naira 50,000 ya bani, ya ce in jajari kan ba kowa ko kobo.
Mai gida, anya yau lafiyanka kuwa?
Lafiya, hauka nake yi. Na zama mahaukaci.
Kai, ai sai hamdala. Wallahi harkar kasuwancin namu dai yanzu sai godiyar Allah. A halin fa da ake ciki yanzu ko sai dai kawai in buɗe account a riƙa zuwa riba da nake samu.
Ka gani ba? Dama idan haka na gaya maka ka ajiye sauran wannan kuɗin gidan ka ja jari da shi saboda gashi yau ya mana amfani.
Kin ba da shawara mai kyau gaskiya. Kin shawara ta yi.
Ni ko kana jin labarin Kabiru, ka san halin da yake ciki kuma.
To Kabiru na dan samu labarin sa kwanan nan.
Alhamdulillah. Iya ina.
To yau da kidan ce yana Lagos, gobe a ce an gan shi a Kaduna, jibi Port Harcourt, gashi nan dai.
Ikon Allah, ka ce ya zama babban mutum.
To Allah ya sa dai kasuwancin da ake yi na tsakanin Allah ake, sannan kuma Allah ya sa akan hanyar halak ake.
Allah ya sa.
Wai me ke faruwa ne? Kwana biyu na kasa gane miki.
Wallahi wani ne daga ganin shi bashi da mutunci ya matsa sai ya aure ni.
To idan mutum ya matsa sai ya aure ki, ba sai ke in kina son shi ba. Da ki ake son shi ai normal thing ne, ba wani ba wajen ai.
Ai baba yanzu ya matsa lalle lalle sai na aure shi. Ba ni da yanda zan yi.
To ni dai kin ga ba zan taɓa ɗaga hankali na ba, saboda mu a koda yaushe zaɓin Allah shi muke so. Idan Allah ya yi ni mijinki ne, in duk duniyar nan ba sa son mu da ke, wallahi sai na aure ki. Haka idan Allah ya yi ni ba mijinki ba ne, idan duk duniyar nan ba sa son mu, wallahi ba zan aure ki ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, mu miƙa ma Allah zaɓin. Zaɓin Allah shi ne daidai a gare mu ko?
To shi kenan.
Yanzu dai ba shi kenan ba, ki ɗan yi dariya ne. Ki ɗauko, kar ki ɗauko mai a zuciyarki, kin ji ko? Zai kama ruwa, bari in ɗan jira ki.
A Falmata, dalilin da yasa na kira ki, ina so ki saurare ni da kunnen basira, ki fahimci maganar da zan gaya miki. Yau duniya gaba ɗayanta, mai hannu da shuni shi ake ba murjin zare. Wannan sabon saurayin da Rakiya ta yi, ya yi alkawarin dukkan ɗawainiyarmu zai ɗauke ta, kuma Rakiya za ta daina talla.
Mai gida, ban fahimce ka ba, ka fito kawai a fili ka gaya mini me yake tafiya.
To, abin da nake so ki gane, Allah ya kawo mana hutu. Kawai zai sake mana kuɗi mu shiga daula. Kin ga wancan dama ƙarfen ƙafa ne, ba bai ci ba balle iba wani.
Mai gida kenan. Kana mantawa ne da halin mutane ne?
Mutane yau fa 'yan yaudara ne fa.
Ana baki kina roƙo, wannan magana da nake gaya miki sahihiyar magana ce. Ke duk lokacin da na zo da magana arziki sai ki dinga kakkaucewa da gangan. To ko ki ka fahimta ko ka ki fahimta, abin da na sa a gaba da ƴata fa shi zan yi. Yawwa, in ma da gangan kike karkacewa to wallahi mu zuba mu gani.
Wallahi nake gaya ma na rasa yadda zan yi, na rasa me yake min daɗi. Na rasa ina zan dosa, na rasa gaba ɗaya na zama very confused wallahi.
Wai kana nufin babanta ne ya kawo mata wani akan ta aura?
Wallahi tallahi shine.
Lallai ana wata ga wata. Lallai ana wata ga wata. Cap. To yanzu ita me ta ce maka?
Ita to magana ɗaya kawai ta yi, a kawo sadaki a ɗaura aure, tunda ka ga in dai akwai sadaki dole za a ce ta zaɓi wanda take so ne, kuma ka gani za ta ci.
Gaskiya ne. Ba damuwa, wannan da sanin Allah.
Haka ne to, amma abin da duk ya fi ɗaga min hankali na tabbatar cewa Allah yana nan. To amma ka san ba a shirye nake ba, kuma na san kai ma ba a shirye kake ba. Kuma wallahi kuɗin da yake kira, kuɗin da take ƙyasa mun zai faɗa ₦100,000 ne.
Gaskiya ne. Ba damuwa, Allah zai wuce gaba insha Allah. Mu ta addu'a.
Haka ne. Da mu Allah ya sa mu dace. Gashi kaga masu ƙofofin nan a ce sun kawo kuɗin su, duk da ma koda sun kawo, ka san yanzu in ba ha'inci za ka yi ba, masu aikin ba wani biya suke yi.
Ƙwarai kuwa.
Wayan za a ce mutum yana bibbi ta kan haƙƙin wasu, ai akwai matsala.
To ai ni da in cuci mutum fa gara na baje fa.
Ka baje?
Allah gara na mutu.
Wanda ka mutu?
Gara na mutu.
Daga cuci mutum?
Wallahi gara na mutu. To me amfanin zalunci? Ai garan ma wani abun da aka yi a ce Allah kawai laifi, saboda in ka roƙe shi zai yafe maka. Ya ce Allahu gafurur rahim. Amma ba a ce ka cuci mutum ka je ka ce kuma Allah zai yafe maka ba, ba a haka yi. Sai ka biya.
Allah ya sa mu dace.
Ai da in cuci mutum gara in baje wallahi.
Allah ya dai sa mu dace.
Amin dan soyayyar mai.
Ya ma sunanka?
Balaraba baba.
To, Balarabe, karka ce ban baka damar ka ba. Rakiya dai allura ce a ruwa, mai rabo ka ɗauka. Saboda haka, idan da gaske kake neman aurenta, na baka mako ɗaya ka fito. Idan baka fito ba, kar ka sake zuwa gidan nan.
To baba, insha Allah zan fito.
Ke ce uwarta, kin amince ko? Ke ma kin amince? To shikenan, sadakin ta 100,000. Koyi ko bari.
100,000.
Koyi ko bari.
100,000 mai gida?
Ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, gida san da dawo.
Kina ciki?
Eh, san da zuwa.
Sannu. Ya kuke?
Wannan fa, ledan nan fa kamun aka yi?
Mama na siyo a tamfa.
Kai, Hajiya ta gode. Ka gani ko da kaɗan kaɗan dai dama na gaya maka.
Wallahi kuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Zan kuma kin ga ɗan sauyi na jira na.
To shi kenan, na gode.
Eh, sai na dawo kenan.
To na gode, Allah ba da sa'a lafiya. Hajiya ta gode.
Ina sauraron ka.
Akwai matsala.
Wace irin matsala?
Domin yaron nan Balarabe, mahaifin Rakiya ya yanke mai kuɗi. Sati ɗaya ya bashi akan ya kawo sadaki. Kuma yau kwana 4 kenan.
Ka ce ya bashi sati guda, yau an yi kwana 4, sauran kwana 3.
To ai da satin yayi ne shine akwai matsala, tunda satin bai yi ba babu matsala.
Ranka ya daɗe, a bari ya huce fa shi ke kawa da rabon wani.
Salamu alaikum. Lafiya ƙalau. Ka taho ne? Ah, alhamdulillah har na ji daɗi. Allah ya kawo ka lafiya. To za su ji. Ah, Allah na gode maka. Kai, wallahi na ji daɗi sosai.
Hello?
Hello?
Eh, wa ke magana?
Rakiya ce, ina mai wayan?
A ban gane wace Rakiya ba ne.
Don Allah ka yi haƙuri ka gaya mun kai waye.
Eh, ni ƙanin mai waya ne.
Alhamdulillahi, in yana kusa da kai ka bashi wayan ka ce masa Rakiya ce.
Ok, a mai mota ne ya bige shi yana asibiti emergency.
Inna billahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu haka wurin shi ma zan tafi kenan yanzu haka.
Lafiya? Ya na jiki kina ta sallallami haka?
Hajiya, Balaraba ne wai yana asibiti, ba a san halin da yake ciki ba.
Me ya faru da shi?
Wani mai mota ne ya kaɗe sa.
Shikenan. Alhamdulillahi ta faru ta ƙare, dama yau na bashi mako ɗaya zai cika. Saboda ka auren Alhaji ya zama dole a gare ki.
Mai gida! Mai gida! Mai gida! Kai.
Rakiya, abin da yasa na zo gurin ki ba wani abu ba ne. Rakiya, tunda yanzu ni da ke mun riga mun zama ɗaya. To abin da yasa na zo ga mota nan na zo da ita. Ki zo mu fita in kai ki wurare na shaƙatawa da wasu abubuwan kina buƙata sai mu so in dawo da ke gida ko?
Ka ga malam, ni fa ba na zama matarka ba ne. Balle ka dinga ɗauka na kana kai ni mu je nan mu je nan mu je nan mu je nan. Ka gane ko?
Wanda kike so a cikin zuciyarki ya riga ya mutu yanzu baya raye. Ni ne kawai na rage miki kuma na ba da sadakin ki kar fa ki manta.
Ka ga malam, idan da akwai wani magana da ya kawo ka wajena mai muhimmanci ka yi. In babu kuma zan koma cikin gida.
To shikenan. Yanzu magana ta ta biyu shine tunda bikin mu ya karatu. Ya za a yi maganar shirya dina irin su ƙauyawa da sauransu irin da wannan abubuwan da ake a biki, ya ke ganin za mu kullo lamarin?
Gaskiya ni ba ni da wani abu da zan yi.
To ke wace irin amarya ce?
Ka ga malam, ni fa ba ina son ka ba ne. Kawai zan bi umarni ne na iyayena na aure ka. Ka gane ko?
Kaga, ba sai ka wani tsayawa ba. Sanin kanka ne yarinyar nan ta wulaƙanta na a ƙofar gidansu ta ɗauki hannunta ta gaura min mari. Wannan marin da ta mun shine yasa zan aure ta, saboda in nuna mata bata isa ba. Ina so in nuna mata ita ƙasƙantacciya ce a gare ni. Ina so in nuna mata cewa bata isa ba, kuɗi sun fi gaban komai. In kana so ka cimma wani burin ka, to za ka iya rasa wani abu a kan wannan burin naka. Za ka iya tafiya. Allah ya samu dace. Allah ya kiyaye.
Amin.
Al'amuran kai na ban mamaki, ta za a yi mutum ya auri abin da baya so?
Kin ga ba za ki gane ba. Muna tare da ke a cikin gidan nan za ki fahimci abin da nake nufi. Wasa farin girki. Ba dai kina gidan nan ba. Ki zuba ido ki ga abin da zai faru. Amarsu ta Audu. Kamar yadda kika sani nan ɗakin da kika gani shine ɗakin da za ki zauna, ɗakin ki kenan a gidan nan.
Sannan babu wani faɗa da zan miki dan na riga na san an miki a gidanku. Eh, sannan zan miki kashidi guda ɗaya. Duk abin da kika gani a gidan nan, mutum ko dabba, to ajiya ta ce. Ba na son a tsangwami wani abu da na ajiye a gidan nan domin ni ma kaina ba na tsangwaman shi. Kuma ki ji ba ki ji ba, ki gani ba ki gani ba, haka zaman gidan nan yake. Ina fata kin fahimce ni.
Na fahimce ka mai gida.
Kuma in kin duba na san can gidanku dai babu ɗaki irin wannan. Ko akwai? Yawwa.
Babu. Dama ni ba wani abin da ya kawo ni cikin gidanka illa bautan aure da kuma bin umarni na iyaye.
Yawwa 'yar gari, gwamma da kika ce bauta, in dai bauta ne za ki gani a cikin gidan nan. Kin ji ko? Yanzu abin da nake so da ki ki kwanta. Eh, akwai abubuwan da zan gama zan dawo. In ma ban dawo ba kar ki damu ki baccin ki. Kin ji? Yawwa.
Assalamu alaikum salam. Sannu da zuwa mai gida.
Yawwa sannu. Ina Maryam take?
Mai gida ta tashi ta fita tun da sassafe kuma gashi ba ta dawo da wuri ba sai yanzu.
To banda abinki zaman ki nake a gidan nan ko zama na kike da za ki san fita na ki san fita shiga na ina gunki? Eh?
Mai gida kar ka manta fa ni matarka ce.
To dan ke mata ta ce sai ne. Ba zaman ki nake ba. Dan haka bai zama dole ki san fita ta ba, bai zama dole ki san dawowa ta ba.
Dama ka auro ni kawai ka bani wahala a cikin gidanka.
Ke? Ashe ba ki da kunya? Ni za ki wa rashin kunya? Eh, to bari ki ji in gaya miki zaman lafiyar ki a gidan nan, ki bi tsarin gidan nan yadda kika shigo kika gan shi. In kika ce za ki canja wallahi za ki sha mamaki. Ni za ki zo ki sa a gaba kina tambaya wai ya na fita ya na dawo, ina ruwanki? Kawai ki zo kina gaya min magana wani wai na fita ba ki san ina ruwanki da na fita.
Babe, ka dawo ne?
Na dawo.
Sannu da zuwa.
Kana da sani.
Bari in je in kawo maka abinci kafin ka watsa ruwa. Ni kan ina so mu yi wani magana da kai. Matarka tun da aka kawo ta gidan nan sau biyu ta ci abinci.
Ban fahimci su biyu ta ci abinci. Kina nufi kwata-kwata ba ta cin abinci? To me take ci in ba ta cin abinci?
Wannan ne ban sani ba.
Ba ta cin abinci. Ni tsakanina da ita daga gaisuwa babu wani abu da yake shiga tsakanina da ita, saboda ba ruwana da wani ta ci abinci ko bata ci abinci ba tun daga abinci can a kicin. Ko? Saboda haka tun da ke dai ba ruwanki, in kika ji yunwa ki shiga ki dafa abincin ki, ba ruwanki da ita. Ita ta jawo kanta. Wai nan fushi ne ta yi, to ta je ko ma me zai faru ya faru. Marin nan da ta mun tana ganin sakamakon marin. Kuɗi na sun yi amfani. Ki bani da ita kawai zan yi maganin ta. Shayi ma nake so tashi ki je ki ɗan kawo. An ce min wai ba kya cin abinci ko lafiya? Me yasa ba kya cin abinci?
Ina azumi ne.
To kullum ne ake yin azumi? Na ga shi azumi banda na farilla na watan Ramadana sai kuma wanda ake yi Monday da Alhamis. Amma ya ke na me kike? Ko kin sha azumi ne a gidanku ni ban sani ba. Ya kamata ki gaya min saboda kar ki shiga haƙƙina na aure. Ko?
Ina yi ne kawai na samun lada.
Kina yi na samun lada? To da Allah in za ki ɗauka nan gaba ni dai ki sanar da ni saboda in sani kar ki shiga haƙƙina da Allah.
Shikenan na ji. In zan yi zan sanar da.
Da Allah nan gaba in za a yi a sanar da ni. Yawwa.
Sannu da zuwa Hajiya. Ya gida ya su baba?
Lafiya su kalau. Daga ganin halamunki dai kina son ki nuna min cewa ke yau kina farin ciki.
Hajiya, duk wanda ya gani a cikin gidan nan ya san ba a cikin farin ciki nake ba. Tiran da aka kawo ni cikin gidan nan ya ƙaurace wa ɗakina.
Ban gane ba, kamar ya?
Tiran da aka kawo ni gidan nan da ya kwana sau ɗaya a ɗakina bai sake kwana a ɗakina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa kika ga kullum azumi nake yi.
Sannu da zuwa.
Wace nan kuma fa?
Wai 'yar aiki ce.
Yar?
'Yar aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Allah ka shiryar da mijina, ya sa ya gane. Ni kuma Allah ka bani ikon cin wannan jarabawa da muke ciki. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani mai girma.
Wa kake da suna Sani ko? Ka san ni, ka san abin da zan yi, kuma ka san abin da ba zan iya ba. Kuma ka san Malam Sani akan kuɗi fa ni ba ni da mutunci. Eh, abin da ka ji na faɗa shi nake gaya maka, zan iya yin komai akan kuɗi. Ni za ka tona asiri a gurin jami'an tsaro? Wallahi haɗuwa ta haɗuwar ka sai na kashe ka wallahi.
Na kwana.
Munafuka. Da ban kwana ba za ki ga na tashi kin gani ne yanzu. Bari ki jin gaya miki, ko ki kika ce za ki tona min asiri, wallahi zan aika ki bar zan. A ce min a nan munafuka kawai.
Na'am, sannu da zuwa Umma. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ya dai na ganki haka?
La Umma, ba na jin daɗi ne.
Me ke faruwa?
Gaba ɗaya sai ina jin amai. Bakina ba daɗi, jiri-jiri haka dai ba abu.
Ikon Allah.
Shi yasa ma na ce ki zo min da ɗan abu mai ɗan tsami-tsami. Wallahi ba na jin daɗi.
To dai alhamdulillah to. Wannan ciwon Ummi, Allah ya ba da lafiya, ai irin ciwon da ake so ne.
Kuma irin ciwon da ake so kuma?
To Ummi, wa ya ƙi ƙaruwa a rayuwar shi? Kogi ma ai aka ce bai ƙi daɗi ba. To gashi ko kin ga na siyo miki dama da lemo ne da ayaba.
Haka ne. Yawwa Umma, na gode sosai. Yawwa, na ga kamar har da lemun tsami ma.
Ai shi zaki iya ci. Eh mana.
Na gode Umma.
Kai, Ummi kenan. Allah ya sauke.
Ina jin zuciya na yana yawan tashi.
To ai sai ki ɗauki lemon tsamin ki yanka, sai ki riƙa tsotsa kaɗan kaɗan. Allah ya ba da lafiya. Allah ya sauke.
Na gode.
Ki yi haƙuri, da alkhairi na zo ba da sharri ba. Na san ni mai laifi ce a gurinki domin na aikata miki laifuka da yawa marasa daɗi. Amma ni mace ce, ciwon ƴa mace kuma na ƴa mace ne. Ba na so rayuwanki ta ɓaci kamar yadda rayuwata ta lalace. Alhaji ya cutar da rayuwata sau uku ina zubar da cikinsa, na rasa yadda zan yi.
Kin rasa yadda zaki kika ce, so akwai yadda zaki. Ni kaina dan akwai igiyar auren sa ne a kaina. Da tuntuni na gudu.
Haka ne ‘yar uwa, amma tsoron shi nake ji saboda zai iya aikata komai wallahi.
Wai meye sana'ar sa ne ma?
Ai ba abin da baya siyarwa na kayan maye. Ƙwaya, wiwi, hodar iblis, har kisa yana yi.
Kisa. Duk kin san wannan kike zama da shi?
Tsoronsa nake ji saboda kar ya kashe ni kamar yadda ya kashe.
Kamar yadda ya kashe wa?
Kamar yadda ya kashe saurayinki Balarabe.
Shi ya kashe Balarabe?
Ƙwarai kuwa, shi ya kashe saurayinki. Don da kunne na ji yana gaya min abokinsa.
Ina sauraron ka.
Akwai matsala.
Wace irin matsala?
Domin yaron nan Balarabe, mahaifin Rakiya ya yanke mai kuɗi.
Sati ɗaya ya bashi akan ya kawo sadaki. Kuma yau kwana 4 kenan.
Ka ce ya bashi sati guda, yau an yi kwana 4, sauran kwana 3. To ai da satin yayi ne shine akwai matsala, tunda satin bai yi ba babu matsala.
Don ke daɗe a bari ya huce fa shi ke kawa da rabon wani.
Ka kwantar da hankalinka, ba rabonsa ba ne.
To me kake nufi kenan dama?
Abin da nake nufi shine zan kashe shi kan lokacin da aka ce kawo sadakin nan. Saboda haka kwantar da hankali.
Ina baki shawara da ki gudu ki bar gidan nan, don gidan nan ba gidan zama ba ne.
Sai dai mu gudu tare. Kuma idan mun gudu ma za mu je mu samu ma'aikata mu gaya musu duk wani halayyarsa.
Kar ki kuskuren faɗan haka, don ba mu da hujja a hannunmu.
Sabida me yasa kika faɗa haka?
Maryam!
Na'am?
Kira Maryam kuma ki ce ta same ni a ciki.
Ai ba ta nan, tun da ka fita na leƙa ɗakin ta ma ban ganta ba.
Ban gane ba ta nan ba.
Tun da ka tafi ban ganta ba.
Ban gane ba ki ganta ba, ƙasa ta nutse ko kuma sama ce za ki ce ba ki ganta ba.
Shi ne ban sani ba, na ji ɗakin ta na duba ban ganta ba.
Ba ki ganta ba. Kenan jiki. Kenan guri ne kama da mutum. Ita ma wannan Maryam ɗin na ga alama ta zama munafuka. Ba na san abin da ke Maryam, kin san dai wannan wuƙa ce kuma za ta yi kisa. Don haka ki gaya min inda Rakiya take, in kin ki kuma yanzu zan kashe ki wallahi.
Wallahi wallahi ban san ina ta je ba, wallahi ban ganta.
Ki gaya min inda take. Ba za ki gaya min inda take ba?
Wallahi ban san ina ta je ba.
Ye, kina so ki mutu kenan.
Wallahi ban san ina ta je ba.
Ya Allah, ya Allah, Allah, na gode maka. Allah, Allah, abin da zan ce maka ya Allah, Allah, mun gode maka ya Allah. Garin da ma ya sake ki.
Wallahi Umma ba irin laifin da baya aikatawa. Komai da ruwansa, kowane laifi yana aikatawa.
Ta faru ta ƙare. Ga takardar sakin ki ya sake ki. Na je har inda yake na tirsasa shi ya sake ki, sannan kuma an ɗaure shi shekara 15. Ina mai nadama akan a bisa ga abin da na aikata. Dan Allah ku yafe min, ku gafarce ni. Na yi kuskure.
Mai gida Allah ya yafe mana gaba ɗayan mu.
Amin.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ummi, Ummi. Yaya, sannu. Sannu, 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 Ummi, sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mai gidan?
Amma baya nan, inna lillahi wa Baya nan.
Sannu, sannu, ya haƙuri. Nisa ya haka?
Ayo umma, la ilaha illallah.
Bari a kirawo shi, shiru.
La ilaha illallah.
Ya haƙuri, ya haƙuri, dauriya ake Ummi, kin ji? Salamu alaikum. I Ummi ba a kwan mota za ka samo mana mu tafi asibiti. To ai sauri. Sannu, sannu Ummi.
Salamu alaikum. Ba kowa ne a gidan?
Amin alaikum salam waye?
Abokin Kabiru ne.
A sanu Kabir.
Barka da yamma.
Yaya?
Yawwa, wallahi dama wai Kabiru ne ya ce min yana wani business na shigarwa da fitarwa, to kuma tun da ya shiga shi har yanzu ya kasa fita.
Kaga bawan Allah dakata. Menene kuma harka shigarwa da fitarwa? A ina ne wai hakan ya faru?
Kaduna.
Eh.
To shi ya tafi ya ce min da yana wani business ne shigarwa da fitarwa. To kuma amma yanzu kuma an shigar da shi an kasa fitar da shi.
Ban gane ya shigar da shi an kasa fitar da shi.
Wallahi da an yanke mara hukunci wajen shekara 15 ne haka.
Iye?
Komai dindindin ne ma.
Me ya aikata haka?
Wallahi wai harkar shigarwa da fitarwa yake.
To wace harka ce kuma ta shigarwa da fitarwa? A Kaduna kace?
A Kaduna.
Oh, yanzu yana gidan yari kenan.
Wallahi yana gidan ɗan Kande.
To shikenan, zan yi ƙoƙari in ga na je Kaduna na duba shi.
Ya kamata ya dinga leƙa yalla.
Ya kamata kai ma sai ka gyara. Dan na ga irin ku ɗaya.